Ta cikin labarin za ku ji cewa hukumar DSS ta kama shugaban kwadago na ƙasa Joe Ajaero. Jam'iyyar PDP ta jaddada cewa tana da masaniya akan wani ɗauki nauyin zanga-zangar injinin gwamnati. Ɗalibai a Najeriya sun buƙaci a ƙara kuɗin rancen karatu da gwamnatin tarayya ke bayarwa. Daga kuwa za ku ji cewa adadin waɗanda suka mutu sanadiyar gobarar a makaranta a Kenya sun ƙaru zuwa 21. Mai sauraro, assalamu alaikum, da kamar da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare. Yau dai muna Litinin 6 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijiran fiye halitta, daidai kenan da 9 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun kama shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero. An kama Ajaero da safiyar yau a filin jirgin sama na Azikiwe da ke Abuja akan hanyar sata zuwa ƙasar Ingila domin halartar wani taro da za a fara yau a birnin London. A cikin wata sanarwa ta shafin XNLC ta tabbatar da kama shugaban nata. To kuwa ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta yi Allah wadai da kamin da aka yi wa shugaban Joe Ajaero, tana mai cewa hakan wata hanya ce ta toshe duk wata ƙofa ta adawa ko suka. Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya sun kama Ajaero tare da tsayar da shi a yau a hanyar ta zuwa ƙasar Ingila. Wata sanarwa da shugaban yada labarai da hulɗa da jama'a na NLC Benson Upah ya fitar ta ce Ajaero an tsare shi ne ba tare da wani sammacin doka ko kuma ka'ida ba. Yana mai bayyana haka ne a matsayin rashin bin doka da kuma tsoratarwa. Opa ya ce ba a san inda Ajaero yake ba saboda duk ƙoƙarin da aka yi na tuntuɓar shi ya ci tura. Ta wani labarin kuwa, lauyan shugaban NLC Femi Falana Sani ya ce kamin da jami'an tsaron farin kaya suka yi wa Joe Ajaero ba shi da alaƙa da gayyatar da 'yan sanda suka yi masa a baya. Idan za a iya tunawa, 'yan sanda sun gayyaci Joe Ajaero akan al'amuran da suka shafi barazanar zaman lafiya. Daga bisani aka sake shi domin shirya gayyatar. Da yake magana wata zantawa da manema labarai Abuja, Falana ya ce tun bayan rundunar 'yan sanda ta sake ɗage zaman gayyatar a makon da ya gabata, 'yan sanda sun tabbatar da cewa ba shi da alaƙa da wannan gayyata. Kawo yanzu dai babu wani dalili da hukumar DSS in ta bayar na kama shugaban ƙungiyar ta ƙasa Joe Ajaero. To ci gaba da martani kan kama Ajaero, ƙungiyar ƙwadago ta 'yan kasuwa TUC ta yi Allah wadai da kama shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Nancy Joe Ajaero. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Festus Osifo ya sanya wa hannu a yau, TUC ta ce kamun da aka yi wa Joe Ajaero mataki ne na rashin adalci wanda a fili ke nuna take haƙƙin 'yancin faɗin albarkacin baka, ginshiƙan kowace demokuraɗiyya. Wasifa ya ce ya zama wajibi gwamnati ta mutunta doka da ƙa'idojin demokuraɗiyya da take haƙƙin ma'aikata. Ta wani labarin kuwa, tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya yi Allah wadai da farmakin da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya suka kai ofishin ƙungiyar tabbatar da adalci da yaƙi da rashawa Serap Abuja. Serap dai ta sanar da halin da ake ciki ta hannun jami'anta a yau, inda ta bayyana cewa jami'an DSS sun mamaye ofishinta na Abuja. Ƙungiyar ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta umartar hukumar ta DSS da ta daina musgunawa tare da tsoratarwa da kai hari ga 'yancin 'yan Najeriya. Da yake mai da martani a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Sani ya bayyana damuwarsa kan wannan mamaya, yana mai jaddada cewa dole ne hukumomin tsaro su mutunta muhimmancin haƙoƙin ƙungiyar. Domin kuwa kwamitin zartaswar jam'iyyar Labour ta ƙasa ya ƙaddamar da tikitin takarar shugaban ƙasa da na gwamnan jihar Abia a babban zaɓen shekarar 2027. An dai cimma matsayin ne bayan taron kwamitin zartaswar jam'iyyar ranar Litinin a Abuja. Idan za a iya tunawa da jam'iyyar a babban taronta na ƙasa a nan a farkon wannan shekara ta keɓe tikitin takarar shugaban ƙasa ga ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata Peter Obi, da tikitin takarar gwamnan jihar Abia Alex Otti. Da yake jawabi ga manema labarai a ƙarshen yayin taron da aka gudanar a sakatariyar jam'iyya ta ƙasa, shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa Julius Abure ya ce an yanke shawarar ne domin taimakawa wajen haɓaka demokuraɗiyya da samar da daidaito ga duk wasu 'yan Najeriya masu neman tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyya. Wanda mataki na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wani taro da gwamnan jihar Abia ya gudanar a Umuahia, inda ya bayyana gurbin da ake da shi ga kwamitin koli na jam'iyya na ƙasa, tare da bayyana Nana Usman a matsayin shugaban riko.
Ta wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da jami'in ƙungiyar Obedient Movement na ƙasa baki ɗaya Yunusa Tanko ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a yi rajistar shiga ƙungiyar ta 'ya'yan ƙungiya da masu son shiga ƙungiya. Ya tabbatar da haka ne yayin wata ganawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a cikin shirin Sunrise Daily da aka gabatar a yau. Inda ya bayyana cewa suna da niyyar gina wannan fafutuka zuwa tsarin da ya dace domin samun damar tantance mambobinsu yadda ya kamata. Ya kuma kara da cewa cikin watanni masu kamawa za a ba da sanarwar yin rajista a hukumance. Babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP ta bayyana cewa sun san waɗanda suka ɗauki nauyin zanga-zangar ƙin jinin rashin shugabanci na gari da ta girgiza ƙasar nan a watan Agusta da ya gabata. Wasu daga cikin 'yan Najeriya da kuma ƙungiyoyi sun mamaye biranen ƙasar nan da dama daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agusta domin dai nuna matsanancin halin rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Da yake jawabi ga manema labarai a sakatariyar jam'iyya ta ƙasa da ke Abuja a yau, sakataren walwala na jam'iyya Debo Olunaba ya bayyana cewa yunwa ce ta jagoranci zanga-zanga, inda ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta kama yunwa maimakon 'yan Najeriya da ake kamawa. Olanuba ya bayyana haka ne kan yadda aka kama shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero. To yau ne aka binne gawarwakin mutum uku daga cikin waɗanda gini ya afkawa a nan Kano yayin da 'yan uwa da abokan arziki ke zub da hawaye. Jaridar Grassroots Parrot ya ruwaito yadda ginin ya rubta a ranar Alhamis a No Man's Land da ke unguwar Sabon Gari a nan Kano, inda ya ajalin akalla mutane guda uku. Waɗanda abin ya shafa sun hada da 'ya'ya biyu na wanda ke haya a gidan wanda gininsa ke da rauni da kuma wani da ke zaune tare da su. Har yanzu dai ana neman babbar 'yar gidan mai suna Damilola zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto, kwanaki 4 da faruwa lamarin, duk da ayyukan ceto da ake yi. Yayin waɗanda abin ya shafa su ne kaɗai waɗanda suka tsira da rayukansu, a halin yanzu suna karɓar magani a asibiti. Ta wani ɓangare na ci gaba da tashin farashin man fetur da aka samu, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta yi kira da a ƙara yawan bashin da ake bawa ɗalibai daga 20,000 zuwa 40,000. Shugaban majalisar dattawa ta NANS Babatunde Akinteye shine ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai kan halin da ƙasa ke ciki a yau. Akinteye ya ce wannan gyara ya zama dole domin a taimakawa ɗalibai su shawo kan tsadar rayuwa tare da tabbatar da cewa sun yi gaba da neman ilimi ba tare da wata matsala ta kuɗi ba. Ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa, yana mai jaddada cewa a lokacin da ake neman 'yan Najeriya su sadaukar kansu, ya dace waɗanda ke kan mulki su ma su yi koyi da haka. Da yiwuwar za a cire wasu daga cikin tallafin bincike da ake bayarwa na jami'o'in tarayya da cibiyoyin bincike daga asusun bai ɗaya na gwamnatin tarayya. A wata wasiƙa da hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta aike wa shugabannin jami'o'i mai ɗauke da kwanan wata 6 ga watan Satumban 2024, Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya ba da umarni na shugabar ƙasar zuwa ministan kuɗi da kuma tattalin arzikin ƙasa Wale Edun. Umarnin ya kuma baiwa jami'o'i da cibiyoyin bincike 'yancin cin gashin kansu domin gudanar da asusun tallafi a bankunan kasuwanci. Ana dai sa ran wannan mataki zai inganta cin gashin kan harkokin kuɗi na jami'o'i da cibiyoyin bincike da inganta bincike da kuma kirkire-kirkire a ƙasar nan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura saƙon jaje ga gwamnatin jihar Neja da kuma jama'ar jiha a bisa mutuwar mutane a wani haɗarin tankar mai a kan titin Bida a Lafai a ranar Ladi. Hadarin tankar da ya kashe mutane akalla guda 48 da kuma dabbobi guda 50. Kakakin shugaba Tinubu baya a nan gaha cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin, ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa ransu, ya kuma yi fatan samun lafiya ga waɗanda suka samu rauni. Sanarwar ta kuma ce shugaba Tinubu ya yi jaje ga 'yan kasuwa masu shaguna a wajen da haɗarin ya afko. Ya ƙara da cewa kuma umarci hukumomin da alhakin kula da hanyoyin ke hannunsu da su ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukansu na kare rayukan jama'a. To jihar Bauchi Yakubu kuwa, gwamna Bala Muhammad ya kori Dr. Adamu Sambo daga mukaminsa na kwamishinan lafiya. An dai bayyana haka ne a yayin bikin rantsar da sabbin kwamishinoni uku da babban mai baiwa gwamna shawara kan harkokin tsaro. Gwamna Muhammad ya kuma bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta sake naɗa kwamishina a ma'aikatar ƙananan hukumomi ba bayan rasuwar tsohon kwamishina Ahmad Jalam.
Da kuma aiwatar da sabbin dokokin ƙananan hukumomi. Bugu da ƙari, wasu kwamishinoni biyu sun yi murabus domin neman shugabancin ƙananan hukumomi. Babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN ya gabatar da shawarar gyara tsarin mulki domin a daina yafewa shugabannin al'umma da aka samu da laifukan cin hanci da rashawa, da nufin ƙarfafa yaƙi da rashawa a Najeriya. Shawarar da ya gabatar a wani taron kwana ɗaya da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC da shirya Abuja na neman a cire shari'o'in cin hanci da rashawa daga cikin harkokin da suka shafi jinƙai. A cewar ministan shari'a, za a ci gaba da gudanar da gyaran fuska a sake duba kundin tsarin mulkin ƙasa domin dai tabbatar da cewa shugabanni masu cin hanci da rashawa sun fuskanci cikakken hukuncin doka. Ministan ya ce shawarar za ta kasance wani muhimmin mataki na magance cin hanci da rashawa a Najeriya, babban abin da ke damun 'yan ƙasa da kuma ƙasashen duniya. An ji sakeyar mutane 10 da ake zargi a hannun jami'an leƙen asiri na rundunar 'yan sandan Najeriya. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarni da a ci gaba da tsare su bisa zargin su da hannu na shigo da haramtattun makamai da alburusai na naira biliyan 4 a watan Yuni. An dai gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne da safiyar yau a gaban mai shari'a Emeka Nyed kan tuhume-tuhume shida da suka shafi ta'addanci da shigo da bindigu da dai sauransu. Tanin kuwa, hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa EFCC shiyar Kaduna ta gurfanar da wani Ibrahim Shu'aibu a gaban mai shari'a Darius Kobo da babbar kotun jihar Kaduna bisa laifin zamba cikin aminci. Ana dai tuhumar Shu'aibu ne bisa tuhume-tuhume guda bakwai da suka haɗar da aikata laifuka da damfara da kuma cin amana na kuɗi naira miliyan 100. A lokacin da aka karanto masa duk wasu tuhume-tuhumen da ake yi masa, ya musanta, wanda hakan ya sa lauyan masu shigar da ƙara M Lawan ya buƙaci kotu da ta sanya ranar da za ta fara shari'a a kansa. Daga nan ne mai shari'a Kobo ya bayar da umarni da a ci gaba da tsare wanda ake tuhuma a hannun hukumar ta EFCC. Babban kwamandan runduna ta 81 ta sojojin Najeriya, Manjo Janar Faruk Mijin Yawa, ya ce shirin Operation Planning na shekarar 2024 zai horar da jami'an yadda ya kamata domin dai tunkarar kalubalen tsaro da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Janar Mijin Yawa ya bayyana haka ne a lokacin da yake bayyana buɗe sabon shirin na runduna ta 81 na shekarar 2024. Ya ce horon zai baiwa dakarun ƙarfin jagoranci da gogewa wajen gudanar da ayyukansu, musamman ma a lokacin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa. Wakilinmu ya ruwaito cewa shirin ya ƙunshi wani ɓangare na ayyukan horar da jami'an da za su bijiro da dabaru da tattara bayanan sirri da sauran abubuwan da suka shafi tsara ayyukan tsaro na cikin gida Najeriya. Wani matashi mai matsakaicin shekaru mai suna Alfa Ahmad ya yanka kakansa da kawunsa Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a wani lamari da ake zargin tsafi domin neman kuɗi. Bincike ya nuna cewa lamarin ya faru ne bayan wata shahararriyar 'yar kasuwa ko kuma kasuwar Apete da ke karamar hukumar Edo ta jihar yammacin Lahadi. Kakan marigayin da ya samu nakasar gani kafin lamarin ya faru. Rahotanni da ba a tabbatar ba sun kara da cewa manufar waɗanda ake zargin ita ce yin amfani da sassan jikinsu wajen yin tsafin kuɗi. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Adewale Osifeso, ya tabbatar da faruwa lamarin, inda ya kara da cewa an fara gudanar da bincike kuma za a bayar da ƙarin bayani nan ba da jimawa ba. Tukar zai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukan mu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, adadin waɗanda suka mutu sakamakon wata mummunan gobara da ta tashi a wata makaranta a Nyeri da ke tsakiyar ƙasar Kenya ya karu zuwa akalla mutane 21 bayan da aka sake gano wasu gawarwaki a ƙarshen mako. Wani jami'in gwamnati Johannes Odu ya ce an gano gawarwaki guda 19 a wurin da lamarin ya faru a makarantar Hillside. Idara sha yayin da yara biyu suka mutu sakamakon raunukan da suka samu a asibiti. A yau ne dai za a fara gwajin DNA domin gano yaran, amma jami'ai sun yi gargaɗin cewa hakan zai ɗauki kwanaki kaɗan.
Shugaba William Ruto ya ayyana zaman makoki na kwanaki 3 na ƙasa ga waɗanda abin ya shafa wanda aka fara daga yau. Ta sauran sassan duniya kuwa, babban wakilin Tarayyar Turai mai kula da harkokin waje Jerafa da Lebanon domin ganawa da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da wato dai da kwamitin ceton gaggawa. Babban jami'in diplomasiyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya isa Masar a yau domin tattaunawa da shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi kan yadda za a warware matsalar jin kai a Gaza. Ziyarar da ta Borrell na da nasaba da tushen yaƙin Gaza, inda mummunan halin da ake ciki na jin kai da kuma makomar waɗanda aka yi garkuwa da su ya sa tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa ya zama mafi muhimmanci akan haka. A ci gaba da ganawarsa da shugaban Masar, Borrell zai je mashigar Rafa da ke haɗe da Gaza, inda zai gana da hukumomin Majalisar Duniya domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci kuwa, gwamnatin tarayya ta musanta raɗe-raɗin cewa ta ƙara yawan harajin kayayyaki zuwa kashi 10 daga kashi 7.5. Ministan kuɗi na ƙasa Wale Edun a cikin wata sanarwa ya ce har yanzu dokokin ƙasar nan sun ƙayyade cewa harajin kayayyaki da ake biya kashi 7.5 ne a cikin ɗari. Ya ce harajin kayayyaki a Najeriya yana nan akan kashi 7.5 a cikin ɗari, kuma haka ne abin da gwamnati ke ci gaba da karɓa. A saboda haka gwamnati da dukkan hukumomin ta suna biyayya ga wannan tanadi na doka kuma ba za su saba ba. Rahoton da aka riƙa yadawa game da ƙarin harajin kayayyaki a ƙasar nan ya janyo martani daga ɓangarori daban-daban.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen na wasanni kuwa, 'yan sanda a Croatia ta kama wasu magoya bayan ƙwallon ƙafa ta dama bayan rikici ya ɓarke biyo bayan wasan rufa tsakanin Croatia da kuma Poland. Ministan cikin gida na ƙasar ya ce magoya bayan Poland sun fara magoya bayan Croatia. Ka kuma wani rikici ya ɓarke daga bisani kamar yadda ma'aikatar cikin gida ta tabbatar. To sai dai bata yi ƙarin haske ba akan takamaiman wurin da abin ya faru. Hukumomi dai ba su bayyana hakikanin yawan magoya bayan Poland da 'yan sanda suka kama ba. Rikicin da ya faru ne bayan da Croatia ta yi nasara da ci 1-0 akan Poland, inda dukkanin suke da maki a kunnen doki da rukunin A.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana irin ta yau 9 ga watan Satumbar shekara 1954 wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.8 da ta faru a yankin Orangeville na ƙasar Algeria ta yi ajalin mutane 1,600. A da irin wannan rana hama a shekarar 2008 aka rantsar da Asif Ali Zardari a matsayin shugabar ƙasar Pakistan. Zardari dai ta kasance matar tsohon firaministan ƙasar Pakistan Benazir Bhutto, wanda aka yi masa kisan gilla a shekarar 2007 da ya gabata. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga